Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Na sake dawowa kamar yadda kuka sani, sunana Halima Lafiya, wanda aka fi sani da Sadiya Taliya. To, yau abin da na taho muku da shi ba wani abu ba ne. Na zo ne in ɗan yi tsokaci akan maganan iyaye mata har yau, mata da maza, kan kuma ƙananan yara da iyaye mata suke sakaki a kansu. To, yanzu rayuwa ta sauya, abin da ke faruwa a ƙasashe ya dawo wurarenmu inda muke, in ce ma gidajenmu, saboda ƙananan yara. Magana ce akan fyaɗe da ake wa ƙananan yara. Kar ku manta iyaye maza da mata, in ce ma maza wanda suke wa 'ya'ya mata fyaɗe, ƙananan yara a yanzu a wannan rayuwa. Za ka ga an ce yarinya bata wuce shekara 3, 4 ko 5, ka ji an ce namiji mai shekara 60, 70 ya yi wa yarinya fyaɗe. To, me yake kawo hakan? Wani lokaci zan ce iyaye mata sakakinsu. Saboda me yasa na ce mata? Namiji eh uba ne, to amma fa kar mu manta, da zaran an ce gari ya waye, shi miji ba zama yake a gida ba, fita zai yi ya je ya nemo abin da za a ci ya dawo. Ya bar 'ya'yan da uwa ce, mahaifiya kenan. To, wasu iyayen in ce su suke sa a yi wa 'ya'yansu haka, wasu kuma in ce ƙaddara ce kawai ta rayuwa. Za ka ga uwa wani lokaci ta saba wa yaro da ungo bani bani, ko kuma ma wasu ma dai ba su damu da rayuwar 'ya'yan ba dai, kawai sun haifa ne ba su damu da su ba, ko kuma a'a, wance ya take, ya ne mace in gari ya waye wani zaka ga in ta saki yaro ta sake shi kenan, ya fita, ya saba da bani bani. Can gefe kuma zaka ga unguwa akwai wani ɗan dattijo yana zaune yana gani, eh, yau da gobe, yau da gobe, yaro wani misali ka san yara, yarinya ta saba da mai bata, ko kuma ta saba da je gun wannan bani wannan bani. To, ta dalilin haka ne sai ka ga wani lokaci a zo a samu matsala. Shi wannan dattijo yana zaune yana jira ne kawai, wani lokaci in ya ga yarinya kawai, eh, gashi nan, bari ya ɗan lallaɓa ta da wani abu kaza, saboda ya san tana son abun, ko kuma ya san a hakan zai iya rinjayi wannan yarinya. To fa kar mu manta, musamman su mazan masu aikata haka, kar ka manta kana da shekara a ce 50 ko 60, kai a bar shi ma a 30, kana da wannan shekarun. Kar ka manta ka yi aure, kai ma ka haihu. Idan baka haihu ba, akwai na ƴan uwanka, bare ma za ka haihu, sai dai in Allah bai baka ba. To, baka tunanin abin da kai wa ɗan wani kai ma za a yi wa naka? Idan fa har za ka yi tunanin abin da kai wa ƴar wani kai ma fa za a yi wa naka, idan an yi wa nakan ba za ka ji daɗi ba, to meye dalilin da zai sa ka yi wa ɗan wani? Idan muka zauna muka yi tunani muka yi nazari, abu ne wanda ba abu ba ne. To amma yanzu saboda duniyar ta riga ta zo ƙarshe, dama ya Annabi ya faɗa mana sallallahu alaihi wasallam, ya ce in ƙarshen duniya ta zo, to wa'innan alamun dole za mu gan shi, kuma gashi muna gani. Kaga ko mun san eh duniyar ta riga ta ƙare, tunda har zaka ga namiji mai shekara 70 wai a ce yayi wa yarinya mai shekara 4 fyaɗe. Inna lillahi, me yake nema? Duniya ko kuma cin zali ko cin zarafi? To kar mu manta, abin da kai wa ƴar wani kai ma fa za a yi wa naka. Shine kawai magana na. Dan ai mu zauna mu nutsu, mu kula da ƴaƴanmu, kai da kawowansu, rayuwarsu, musamman a ce ƙananan yara. Wasu zaka ga iyaye, yarinya in ta tashi, a ce ko ma mace ce ko namiji, yarinya in fa ta tashi tun safe, uwa bata damu a'a yarinyar nan ina take, ta shiga nan ta fita nan, ta shiga nan ta fita nan. Ƙila ma baki samu kin ajiye ta kin nutsar da ita, kin mata wanka, kin sa mata kaya mai kyau, sutura mai kyau a jiki, kin bata abinci ta ci, wadda eh ko ta fita ba za ta damu da wani ba, ko kuma ba za ta sa ido akan abin da wani zai mata ba. Shine kawai. Amma inda iyaye suna kula da 'ya'ya, suna lura da abin da 'ya'yansu suke yi, kai da kawowansu, musamman za ka ga wasu iyayen fa yarinya za ta tashi, kaga yarinya tana ta yawo, shiga nan fita nan, ba ma sutura a jikinta. Haka yarinya za ta ini tana yawo. To saboda me ma za a ce namiji in ya ga yarinyar nan, in ba mai imani ba ne, a ce ba zai wa yarinyar nan fyaɗe? Laifi, iyaye suna da laifi, iyaye mata, sannan su ma mazan suna da laifi. Kawai abin da zan ce, dan Allah dan Annabi, iyaye ayi hattara.